أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. وبعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi bayin Allah, barkanmu da yammaci na ranar Asabar. Farfajiyar wannan makaranta mai albarka domin ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa. Muna karatu a cikin Suratul Fatiha. Ina zamanin wannan shine darasi na shida ko insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. A jiya muna karatu ne, muna tafsirin ayan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lokaci yayi. Insha Allah ta'ala yau za mu karasa kuma mu daura daga inda muka tsaya. Allah ya datar da mu. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Na'am.
اهدنا الصراط المستقيم.
Na'am.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Na'am.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A jiya mun yi bayanai na malamai da malaman tafsiri. Mun zo inda yake yin jawabi ne akan wato ainihin sihhatul ibada, labudda min tawaffur shartai. Duk wata ibada da kake son Allah ya karɓa sai ta hada sharadi guda biyu. Kafin nan bari mu ji fahimtar Imam Nasir Sa'di mai Taysirul Karimur Rahman dangane da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yake cewa faɗin Allah madaukakin sarki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya ce na khussuka wahdaka bil ibadati wal isti'ana. Allah kai kadai ne muka kebanta ka da bauta da kuma neman taimako. Yace domin kuwa wannan li'anna taqdim al ma'mul yufidu al hasr, gabatar da wato ainihin al ma'mul ala al amil yana tabbatar da katangewa ne, wa huwa isbatul hukmi lil mazkur, shine tabbatar da wannan hukuncin ga wanda aka ambata, shine Allah. Shi kadai babu wanda za a saka a ciki. Shi yasa annabawa ba sa shiga ciki, salihan bayi ba sa shiga ciki, waliyan gaskiya da na 419 ba sa shiga ciki. Haka ne iyyaka na'budu na Allah ne shi kadai, wa iyyaka nasta'in na Allah ne shi kadai. Ina ba zan gane wannan kenan. Saboda haka Imamu Sa'idi yayi bayani akan wannan. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Mu koma kan batun mu na jiya. A jiya muna bayani akan ibadan da mutum yake so Allah madaukakin sarki ya karɓa ƙarƙashin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Malaman suka ce la budda li sihhatil ibada min tawaffur ash-shartayn. Dole ne duk wani ibada kafin ya zamo ingantacce sai ya hada sharadi guda biyu. Sharadi na farko, duk wani ibadan da da ka yi, wannan ibadan ana buƙatan ya zamo akwai al-ikhlasu lillah. Ka tsarkake ya zama dan Allah kake yi, dan Allah. Saboda duk abin da baka yi shi domin Allah ba ya zama asara a gare ka. Ina ba ta gane. Duk abin da ya kasance wato ainihin ba dan Allah ka yi shi ba, to babu shakka wannan abin zai zame maka asara, zai zame maka kuma wato ainihin nadama a filin tashin alkiyama. Saboda haka shine yake cewa la budda wato ainihin li sihhatil ibada min tawaffur shartayn. Dole ne a samuwar ibada a samu mene wato ainihin sharadi guda biyu. Sharadi na farko al-ikhlasu lillahi ta'ala.
Tsarkake abin ya zamo dan Allah kawai kake yi, Allah ka nufata da abu, kuma shine kake so ka yi domin sa. Malai ce kama dalla ala zalika qauluhu ta'ala, kamar yadda hakan yayi nuni akan faɗin Allah madaukakin sarki, iyyaka na'budu, Allah kai muke bautanka. Da yayi ma'anarsa aina khussuka bil ibada, Allah mun keɓance ka da ibada, wa nukhlisu halaka, sannan mun tsarkake ka wato ainihin da wannan ibada din, wa natabarra'u min ash-shirki wa ahlihi, ya Allah mun barranta da masu shirka da ma'abuta shirka. Saboda haka in ka so Allah ka bauta masa, to sai ka barranta da mushrikai kuma, sai ka barranta da mushrikai, sai ya zama da ba wani mushriki da kake son sa. Wannan dalilin ya saka Allah madaukakin sarki yake cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله.
Na'am.
يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم.
Na'am. Na'am, yayi haka. Allah madaukakin sarki ya ce ba za ka samu mutane ba sun yi imani da Allah da ranar lahira, sun yi imani da Allah kuma sun gaskata cewa Allah madaukakin sarki zai tashe su, alhalin kuma masu imani ne, ka same su yuwaduna man hadda Allah wa rasula, suna son, suna nuna soyayya ga wanda ya ƙetare iyakan Allah da manzansa. Mumini dole a same shi da alwala'u wal bara'u. Saboda alwala'u wal bara'u ba zafin kai ba ne, aqidan musulunci ne. Alwala'u wal bara'u, duk wanda ya cire alwala'u wal bara'u a cikin musulunci to zai zama mutamaslim. Muna musulmi ba cikakken musulmi ba. Saboda haka a musulunci babu yadda za a yi ya kasance kai musulunci babu alwala'u wal bara. Ina ba ta an gane. Yuwaduna man hadda Allah wa rasula, ka samu suna son mutumin da ya ƙetare wa Allah da manzansa, ya saba wa Allah da manzansa, walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne, au abna'ahum, ko ƴaƴansu, au ikhwanahum, ko kuma ƴan uwansu ne, au ashiratahum, ko danginsu ne. Saboda haka kowa sukan iya rabuwa da shi akan aqida. Shi yasa babin aqida ba wasa. Ina fata an gane. Ko da wasa mutum yayi ma wasa da aqidanka, ka ja masa layi. Wannan shine kamar yadda ba wasa da addini. In mutum ya maka izgili akan wannan, ka masa nasiha, ka ce kai na farko, kai na ƙarshe. In ya ƙara, ka tsawatar masa. In ya sake, ka bare shi. Saboda ba a magana, ba a wasa da me, ba a wasa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mutum ya zo yana wasa, yana gadaran ƙauyen ku ɗaya, yana ce maka ji ɗan gemun ka, ci kaza kaza kaza, ka ce masa kai, wannan lamarin addini ne, yawa ba maganan wasa muke yi ba. Zai yana magana, a'a ai kai classmate ɗina ne, yanzu ka zamo malami, kai classmate ɗina ne, ajin mu ɗaya da kai, ni ba ruwana da malantanka, ji ɗan gemun ka, ka ce masa dakata. Yawa shine ja masa layi. Sai za mu yi wasan mu da dariya, mu tsaya a inda Allah Maɗaukakin sarki ya yadda, amma maganan addini kar ka ƙara wannan. In ya ƙara, ka sake ja masa layi. In ya ƙito, sai ka masa biyadihi. Shine saboda haka ba wasa da addini, addini ba abun wasa ba ne ba. Wannan kenan. Saboda haka dole ya kasance abubuwan da kake yi dole ya zamo akwai alwala wal bara a cikin zuciyarka. Shine malam yake faɗa, al-ikhlas tana nufin cewa ka yi dan Allah. Al-ikhlas yana nufin barranta da dukkanin wani mushriki. Mutum yana shirka, babu inda zaka gwada masa soyayya. Allah madaukakin sarki yayi ishara kan wannan, fa abudillaha mukhlisan lahu din, ku bauta wa Allah, ku tsarkake zuciyanku wajen bautansa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, akwai hadisi da Abu Huraira ya rawaito, wanda hadisi yana na Bukhari da Muslim, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ana agna shuraka an shirk, ni mawadaci ne daga shirkan da masu shirka suke yi. Saboda haka man amila amalan bin nakira, man amila amalan, duk wanda ya aikata kowane irin aiki ya aikata, ashraka ma'i, a aikin sai ya yi min shirka, ya hada shirka, ya hada ni tare da wani akan aikin, fihi gairi, ya shigar da wani na, ya ce taraktuhu wa shirkahu, Allah ya ce na mashi da shirkansa, ya can ya karata, bana bukatan aiki.
Ina fata an gane. Saboda haka ka kiyaye wannan. Yasa Allah dubi yake yi zuwa ga mene? Zuciyoyinmu. Ya zama kana da ikhlasi, kuma ikhlasin tsakaninka da Allah, domin Allah. Duk abin da za ka yi, ka tuna da akwai ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai ma tsiye, akwai yau mutuwar sara'ir. Allah ya samu wanye lafiya. Sharaɗi na farko kenan shine al-ikhlasu. Sharaɗi na biyu shine mutaba'atu shar'illah. Duk abin da za ka yi shi, wallahi idan bai dace da shari'an Annabi Muhammad ba, ya zama aikin banza. A iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, dole ya zamo abin da za ka yi akwai ikhlasi, abin da za ka yi akwai mutaba'atin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bibiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin abin da ya aikata. Wallahi duk tsakin aikin, duk kyawunsa, duk wahalar da ke cikinsa, duk kusancinsa da addini, wallahi idan baya cikin abin da manzon Allah ya shar'anta shi, ya zama aikin banza. Saboda shi yasa sai suka ce dole ne ya zamo ba kirkiran abin aka yi ba, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: "Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun." Wa dhalika bi an takuna al-ibada wifqa ma shar'a Allah. Dole ne wannan ibadan ta dace da abin da Allah ya shar'anta min haisul jinsi, sai ya zamo kalan ibadan jinsinsa Allah yana so, wal qadri, an kwatanta yadda abin yake, wasifa, siffan abin yadda Allah, manzon Allah ne siffanta ko Allah, wa zaman, lokacin abin sai ya dace da lokacin da Annabi ya faɗa, wal makan, sai ya dace da wajen da Annabi ya faɗa, was sababi, sai an samu sababin aikata aikin. To kowanne daga cikin wayannan in ka ɗauke shi, karatu ne mai cin zaman gashin kansa. Amma bari mu fara da jinsil amal, kalan aikin da ake so ka yi. Duk wani aiki sai ya zama na jinsin aikin ya dace da irin jinsin aikin da Annabi umarni ne. In ba haka ba, kai aikin banza, ba lada. Ina fatan kun gane. Jinsil amal shine ma amara shar bi ikhrajihi. Masalan, ka ɗauki kamar misali abin da shari'a yayi umarni da ka cire na zakka. Yanzu kamar zakkan fidda kai, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni a cire zakkan fidda kai, sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir. Cire sa'i na mene? Na dabino, ko sa'i na mene? Na sha'ir. To wala budda an yakuna al-mukhraju fiha min jinsi ma amara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Don zama abin da zaka cire ya dace da irin jinsin abin da Annabi ya faɗa na abinci. Sai ka zo sai ka ce kai zakkan fidda kai da ka yi, amma sai ka je ka ɗauko dankali. Eh malam, ga ana cin dankali malam, amma yana cikin abin da Annabi ya cire mene? Zakka da shi na zakkan fidda kai?
Bai ciki.
Ha? Kai ne ka zo kai ka ce to ai abinci aka ce, sai ka zo zaka cire zakkan fidda kai, sai ka je ka sa aka shirya gwate a gidanka, ka zo ka ciccika roba adadin yaran gidanka, ka zo ka raba, akwai lada? A ga shi dai ai abinci ne, amma jinsin abin ya dace da yadda Annabi ya yi? Wala bai dace da yadda abin Annabi ya yi ba. Saboda haka kai aikin banza, ba lada. Kun fahimta? Abu na gaba, siffan abin. Siffan abin sai ya dace da siffan yadda Annabi ya yi. Shine wato ainihin bi an takuna ibada ala sifati allati shara'a Allah. Ibadan sai ta dace da yadda siffan yadda Allah ya shar'anta. Kasalati mathalan, kaman sallah. A sallah sai an yi ruku'i ake yin sujada. Kai da ka tashi sai ka tafi sujada tukunna, ka dawo ka zo kai ruku'i, sai ka koma ka je ka zauna. Kana da lada? Ba lada. To siffan baka yadda Annabi yayi ba. Ina ba ta an gane. Kuma kamar mene? Wato ainihin kaman sallan, wato ainihin sallan roƙon ruwa ko sallan salatul khawfi. Da ka tashi kawai sai ka ce kai sallan roƙon ruwa ne za ka yi, amma kuma ba kaifiyan yadda Annabi yayi ba, kai yadda kake so haka za ka yi, kaga ba lada a ciki. Sadaka siffan sai ya zamo kaifiyan siffan irin na Annabi ne kafin Allah yake karɓa. Ku gane wannan abun fa. Wannan abun wallahi abu ne mai hatsari. Wayannan abubuwan da muke karantawa, ka kula da su. In ba haka ba za ka yi ta yawo kana kai ahalin sunna ne, amma kai ma jagob kake yawo. Wallahi sai ka tsare wa'annan abubuwan tukunna. Allah ya kyauta.
Amin.
Shi yasa muke cewa ustazai da suka ɗauki wato ainihin taron yaye yara ɗin na ɗalibai, suka ƙarfafe shi, ake so a mai da shi addini. Muka ce ba addini ba ne, a yage shi a jikin addini su mai da shi al'ada. In ba haka ba bid'a ne, zai zama duk wahalar da aka yi na banza ne. Tama in ka faɗa yanzu sai ya zamo cibi, cibi sai ya zamo ƙari. Shine me dalili? Wai su mutane suna zata in dai ana cikin sunna, to sunnan ta maka kwaba, duk ba aka yi laifi ba kenan, sai ya ƙyale ka. Ha, in kana cikin sunna, ma'anar sunnan shine in kai laifi a faɗa. Shine in kai laifi ne a faɗi laifinka, in kai kuskure a ma gyara, in kai laifi a ma raddi, a ma raddi kai ma kai. Shine sunnan, ba wani abu ba. Shine sunna, ba wani abu ba. Ina ba ta an gane. So saboda haka shine dole mu gyara siffan abin da za mu aikata ya dinga zama mene irin abin da annabi yayi. Ba kawai dan ka zama Ahlus sunna, Allah ya sa gemu, masha Allah, wandon ka ka dangale, ka raye sunnan annabi, to shikenan yanzu ka samu amenity ba, shikenan ka duk abin da ka aikata a cikin sunna ya zama daidai ba. A'a, in ka kauce zaka iya yin bid'a ma in baka sani ba, saboda bid'an ba wai riga bace wacce in ka sa ta shikenan ka dogoma a cikin ta ba. A aiki ne, in ka aikata kama ka zamo su, shikenan. Allah ya kyauta. Wa amma zaman, amma lokaci shine fa yakunu ibada fi waqti haka salat. Dole ibadan ya kasance zaka yi shi akan lokacin da aka rattaba. Aikin haji yanzu baka isa kai aikin haji a cikin watan azumi ba. In kai akwai lada? Sai ka jira mene? Lokacin aikin hajjin, alhajju ashru ma'lumat, sai ka jira watan aikin hajjin ya shiga tukunna. Azumin watan Ramadana baka isa kai shi a Muharram ba, sai ka jira Ramadanan ya zo. To shine dubi da mene? Da azzaman kenan. Wal makan, sai an yi dubi da wajen da ake yin aikin. In aka samu annabi ya yi dubi da wajen aikin, to kai ma dole ka bari sai ka je can tukunna kafin kai. An gane? Shi yasa yanzu baka isa a Najeriya ka ce zaka hau Arfa ba. Akwai Arfa a Najeriya ne? Idan ka je, in ka je Iraki ko Iran ka hau Arfa, ka je yawon banza. Sai ka je ina? Arfan da annabi ya je kafin tukunna. An gane wannan? To shine fatakuni ibada, wato ainihin fil makan, ya kasance sai a wajen da aka yi, kaman kasabhi, kaman yanka na wato ainihin alhadaya. Mutumin da zai yi wankan, mutumin da zai yi yanka na hadaya ko fidiya, dole sai ya je ina? Aikin haji. Wanda yake bai je aikin haji ba, shi yankan me yake yi? Shi lahiya yake, udhiya yake yi. Amma hadaya na masu wane ne? Na ma'aikata aikin haji ne. Sai ya zauna gida ce, to bari ya hadaya ne yanzu. Eh, akwai lada? Ba lada. Saboda haka sai in akwai waje, sai an samu waje na wannan aikin tukunna kafin yake dacewa Allah ya baka lada. Wa amma sabab, sai sababi, sababi na aikin, fa bi an yakuna sababul ibada qad wujida, sai an samu sababin ibadan da zai jawo ayi tukunna kafin ayi. Shi yasa muke cewa masu alkunuti kullum bayan sallan asubahi, a lokacin sallan asubahi, masallatan kalifai na tsofin, muka ce bid'a ne, bai da asali. Saboda manzo Allah yakan yi alkunuti ne akan me? Inda nawazil, yayin da wani abu ya faru ko wani abu ya taso, sai manzo Allah ya yi. Amma ka rattaba kullum kana cikin alkunuti ko ba wani abu ne ya faru ba, kaga ka samar da wani abu sabo. Ina ba ta gane. To sai da sabab, kamar yanzu sallan khusufi na wata ko kusufi na rana, haka kawai ka zo ka ka sunkuya ka fara sallah na rana, ya tambaye ka ce kana sallan kusufi ne. To sallan kusufi ana yin ta ranan bata yi zazzaɓi ba ne, ko kuma wata bata yi zazzaɓi ba masala ba a yi. Sadaka garji ita bil ajaib, ka zo da abin mamaki. Haka ne wannan kenan. To wayannan abubuwan dole sai an dube su yayin da kake neman aikin kai karɓa wajen Allah. Ina fata an gane. Mu kiyaye wannan, sai Allah madaukakin sarki ya sanya mana albarka. Wannan sharaɗi kuma yana tare da wannan sharaɗin ma'an Ya kasance miƙa al'amarin wuyan abin, in ka aikata ayyukan duka, to he ka miƙa kuma ba wanda zai baka lada sai wa? Sai Allah a kansu. Kana iya samun ayoyi wanda Allah madaukakin sarki ya ishara akan wannan. Allah yana cewa bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم.
Ajruhu inda
فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Sannan Allah ya sake cewa wa ahsanu dinan mimman aslama wajhahu
ومن أحسن دينا
mimman aslama wajhahu lillah.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن.
Na'am, da suratul nisa'i kenan. Wancan kuma suratul luqman, wa man yuslim wajhahu lillahi.
ومن يسلم وجهه ومن
Ila Allah. Aran ma fa wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wuska. Suratul luqman kenan. Saboda haka lokacin da mutum ya aikata wani aiki ya mika wuya wa Allah, to aina zai jira aladan? A wajen Allah madaukakin sarki. Saboda haka Allah yake faɗa, fa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushriku bi ibadati rabbih ahada. Saboda haka in ka aikata wayannan ayyukan gaba ɗaya, ya zama ubudiyyan duka wa Allah kai, to Allah madaukakin sarki zai baka lada. Kuma sannan bayan haka Allah madaukakin sarki zai sanya albarka wa rayuwarka. Kuma bayan haka Allah madaukakin sarki shine wanda zai saka aljanna sanadin wannan. Amma sharaɗin shine ya zama aikin ya dace da abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Wannan kenan a taƙaice dangane da abin da ya shafi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yana nufin cewa dukkanin wani ibada ta fuskan hani ko wato ainihin umarni, ka miƙa wuya ka yi wa Allah shi shi kaɗai. Sannan duk abin da ya same ka, ka miƙa wuya ka mai da shi zuwa gawa. Duk abin da ka rasa, ka miƙa ka zuwa gawa, zuwa ga Allah. To a nan ne Allah madaukakin sarki sai ya zamo gatanka. Allah madaukakin sarki ya zamo gatan mu. Na'am, sai Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim.
اهدنا الصراط المستقيم.
Na'am.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su. Su ne wane? Salihan bayi, annabawa da sauransu. A gairil magdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi a gare su ba, ba wanda kai fushi a wato ainihin akan su ba kenan. Su ne Yahudu. Wala dallin, ko kuma waɗanda kabatar da su ba, su ne Nasara. Wannan aya ta ihdinas siratal mustaqim tana kunshe da abubuwa da yawa ita ma, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa, suna cewa Allah madaukakin sarki ya ce ihdinas siratal mustaqim. Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa ka shiryar da mu hanya da tafarki wanda yake madaidaici. Suka ce wannan ihdina ai yana nuni akan cewa ka nusantar da mu, ka gwada mana hanya, ka datar da mu zuwa ga tafarki wanda yake da hanya wanda yake miƙaƙƙe. Wa huwa at-tariqul wadih, shine hanya wanda yake fayyacecce, almuwassalu ila Allah, wanda mutum idan ya bi shi zai isa zuwa ga Allah, wa ila jannatihi, kuma zai isa zuwa ga aljannan Allah. Wa huwa ma'rifatul haqqi wal amali bihi, shine sanin gaskiya da kuma aiki da gaskiya. Yayin da ka san gaskiya kake aiki da gaskiya, to ka kama hanyar shiriya kenan. Amma idan ka kama wata hanya wacce take ta daban, to babu shakka ka shiga wani abu wanda yake na daban. In ka duba da ka ga ihdina fi'ilu amrin ne kusan ma'ana ku addu'a, ihdina, ka shiryar da mu. Shi kuma Allah madaukakin sarki baka saka masa umarni ba, amma wannan fi'ilun ne du'a, addu'a muke yi, muna kaskantar da kanmu. Kamar yadda muka ce rabbana la tu'akhizna, ai ba umarni muke wa Allah ba, a'a, addu'a muke, ya Allah kar ka riƙe mu da laifuffukan mu. To wannan shine ya ce li anna al-amra idza sadara min al-a'la, domin umurni in ya zamana An nemi umarnin nan daga wajen wanda yake maɗaukaki, kuma na ƙasa ne ya nema, to ya zamo addu'a a tsarin musulunci. Wajen malaman usul ya zamo mene? Ya zamo addu'a. Saboda haka ya ce wannan, wa amma idza jaa min al-adna ila al-a'la fa huwa du'a, wa in kana min al-mutasawiyaini fa huwa al-iltimas. Idan ya zamo tsaran ku ne guda ɗaya, ya zamo kaman kenan ya zamo kaman cakuɗeɗeniya ne da juna. Kai da tsaranka kake mene, kake neman abu a wajensa, za yi wani abu ba dan baka da shi ba ne, amma lokacin da ka nemi wajen na sama da kaifa, alfarma kake nema. Haka ne, alfarma kake nema. Wannan kenan. Saboda haka wannan aya ta ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, Allah madaukakin sarki ya ce ka shiryar da mu tafarki wanda yake na ƙwarai, tafarkin waɗanda kai ni'ima zuwa gare su. Wato Shekul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani akwai ishara da yayi mai kyau wanda malamai suke ishara akan wannan, akan cewa wal hidaya yanqasimu ila qismain. Idan ana magana akan shiriya, to shiriya ya kasu gida biyu ne. Shiriya ta farko akwai hidayatul bayani wad dalala wal irshad. Akwai shiriya wacce take ta bayani da kuma nuni da nusantarwa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke faɗa: afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alqurun. Wannan Allah madaukakin sarki yana magana ne akan cewa yana ishara ne akan shiriya ta nusantarwa, shiriya ta nusantarwa, kamar yadda ya faɗa: wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha. Wannan ita ma shiriya ce ta nusantarwa. Saboda Allah madaukakin sarki yakan kawo shiriya ta nusantarwa wacce take ɗaukan ma'ana ta farko. Wa hazihi hiya hidaya amma, suka ce wannan ita ce hidaya, shiriya ta bai ɗaya, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa: inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya shiryar da kai hanyoyi guda biyu, ko dai ka bi shiriya ka tsira, ko ka bi hanyar da bai dace ba, sannan kuma ka je ka haɗu da fushin Allah madaukakin sarki. Wannan ita ake kiranta da suna hidayatul amma. Wannan hidayatul amma, Allah madaukakin sarki ya ɗaura ta wato ainihin kusan akan mutane, kuma ya yi ta akan abubuwan da ma ba mutane ba. Sannan kaso na biyu akan abin da ya shafi hidaya shine akwai hidayatu tawfiqi wal ilham, akwai hidaya na datarwa. Wahiya wato ainihin wa hazihi khassatun billahi tabaraka wa ta'ala, ita ce shiriya wacce take keɓancacciya ne ga Allah kawai. Kamar mene? Ita ce hidayan innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wannan hidayatu tawfiqi ne, naka karantarwa ne, innama anta mudhakkir lasta bi musaitir. Saboda kai mai tunatarwa ne, wa ma anta alaihim biwakil. Allah madaukakin sarki bai wakkala ka ka zamto wakili akan su akan komi ba, amma wakkala ka ka karantar da su. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aikinsa shine ya karantar, ya kuma nusantar, ya kuma yi jawabi bisa abin da Allah madaukakin sarki ya wato ainihin turo shi da shi. To wannan shiriya ita ake kiranta da suna hidayatut tawfiq. Kamar yadda Allah yake faɗa: laysa alayka hudahum, shiriyan su baya hannunka, walakin Allah yahdi man yasha. Allah madaukakin sarki shi yake shiryar da wanda ya so. To wannan shiriya din ta hidayatut tawfiq ita ce shiriya wacce kusan a kullum muke addu'a a kanta, Allah madaukakin sarki ya datar da mu da ita. Dan idan kana da wancan baka da wannan, akwai matsala. Ita wannan yar kullun ne, ka yi ta kullum kullum, za ka yi ta yin ta. Shi yasa Allah cikin hikima sai saka kullum a sallolin mu sai mun roƙa so 17: ihdinas siratal mustaqim, hidayatu tawfiq wa hidayatu al-irshad. Duka ka hada su, Allah madaukakin sarki ya datar da kai akai. Saboda haka ya ce shi yasa lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce ihdinas siratal mustaqim, Ibn al-Qayyim ya ce inna lil hidayati ashar maratib. Yace wannan shiriya da ake magana a kanta, to tana da matakalai guda 10.
Wa'annan matakalan su ya kamata ka kiyaye su. Matakala na farko, akwai hidayatul ilmi wal bayani lil haqq. Akwai shiriyan da Allah madaukakin sarki zai maka na ilimi, sai kuma ya ɗauki bayanin ilimin yadda ya cancanta sai ya saka akan harshenka domin kai bayanin gaskiya. Ba wai ka zo ne ka gwada girman ka ba, ka gwada matsayinka ba, ka dinga feso hadisai da mene da lambobinsu ba. A'a, shi Allah maɗaukakin sarki ya baka ilimi ne don ka gwada wa mutane mai girmansa, ba wai don ka gwada wa mutane matsayinka ba. Ina fatan kun gane. Yawa, idan matsayinka ne kake so ka gwada, Allah Maɗaukakin sarki da yana so ya gwada matsayin wani ne, da sai turo mala'iku, tunda su ibadu mukramun ne. In ilimi ne kuma, kai duk iliminka, ina yawan faɗan wannan magana, duk iliminka ka sani, na rantsi da Allah, duk karatunka, duk bincikenka yau, wallahi baka kai shedan ba. In magana ke akan tarin ilimi, ba wani annabi da aka yi a baya. Kai tukunna, ka san shekara nawa, miliyan nawa shedan yayi a sama a wajen Allah? Ka gwada masa ilimi? Duk wani annabi da ka sani da ya zo ya yi gwagwarmaya, shi fa shedan yana tare da annabin, kuma ya je ya nusantar da wa'yancan din, shi yake sawwala musu abin da za su yi. Both side yake samun ilimi shi. Ko ba ku gane ba? Duk wani salihin bawa da ka sani da aka yi, mutumin kirki, shedan ya san da shi kuma yana da kundinsa. To akwai wani ilimi da bai yi ba. Sadaka guntun PhD ka baka kai shi ba. Yawa, to amma me ake nema? Shiriya. Amfanin ilimi shine mene? Shiriya ake nema da ilimin. Allah ya samu dace. Abu na biyu, ai wato ainihin ayyuqdirahu Allahu alai, Allah madaukakin sarki ya baka dama, ya baka ikon aiki da ilimin. Wannan shirya ne. Allah yana iya baka ilimin sai ya jarabce ka, ga tarin ilimin amma kuma baka fahimci addini ba. Dan tarin ilimi daban, fahimtar addini daban. Allah, manzo Allah bai yi addu'a wa masu tarin ilimi ba, cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Sai ka shekara 25 a matsayin professor, sai ɗan digiri ya zo ya karantar da kai tauhidi. Haka abin yake shine. Kun ji wannan? Abu na uku, ay yaj'alahu muridan lahu. Allah madaukakin sarki in ya yadda da kai, ya shirye ka, to sai ya daura ka akan abubuwan da yake so a kai da ka dinga tafiya bisa iradatihi, da ikonsa. Abu na huɗu, ay yaj'alahu fa'ilan lahu. Allah madaukakin sarki sai ya baka iko, ya sare maka aikin da sunnan, aiki da tauhidin ta Allah, sai sa sai ka iya, sai ka dinga yi. Abu na biyar, an yuthabbitahu ala dhalik. Allah sai ya tabbatar da digadiganka akan haka, dan yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya. Abu na shida, an yasrifa anhu al mawani wal awarid. Sai Allah ya tunkuɗe maka abubuwan da za su hana ka amfani da sunna da maganganun manzon Allah, wal awarid, kuma sai ma katanga da abubuwan da za su iya bijirowa su sa kafanka ya zami. Allah ne yake wannan. Abu na bakwai, ay yahdiyahu fi tariqi nafsiha hidayatan khassa akhassa min al-ula. Idan ka yadda ka bi wannan, to Allah sai ya shiryar da kai. Kalan shiryar da zai daura maka sai ya sha bamban da shiriya irin na sauran yan uwanka. Za ku je ne makaranta, ku je ku yi karatu, ku 30 za a zo a yaye ku. Sai a zo kowa na da'awa, amma kowa da manufar da'awarsa. Haka ne. Sai ka duba ka gani wayannan malaman namu guda uku, su da su, in ka irga ɗaliban da suka yi karatu da su a jami'o'i guda tsaransu, ai sun fi mutum 300. To amma a cikin 300 ko 200, nawa Allah ya zaɓa? Uku kawai muke iya gani, wa'inda suke kamanta abu yadda ya kamata, wanda suka yi da muke kyautata musu zato. Allah sai ya ɗaga su, ya sa masu da'awan tajdidi. Ka san da'awan tajdidi fa daban, wa'azi daban. A shi wa'azi abu ne wanda ba ruwanka da kowa, sai ka mutu ga jana cewa ya gama da kowa lafiya shi. A wa'azi kenan. Amma tajdidin addini, malamin tsubbu ka yi da shi, ɗan bid'a ka yi da shi, Malaman bariki ka yi da su, a yi da munafukai, a yi da mushrikai, a yi da kowa, a yi da shi. To wannan tajdiduddin, ana so kowa ya dawo kan hanya ne. To wannan kuma sai an samu saɓani da kowa. Ina ba ta an gane. Irin ta Ibnu Taymiyya ya tafi prison a mutu a ciki ya mutu. Irin ta Imamul Barbahari ta kai mai bar gari ya mutu, ba a san inda ma ya rasu ba. Irin ta ne ta sa aka hantali Imamul Bagawi. Irin ta ta sa Imamu Abu Hanifa ya bar garin su. Irin ta ta sa aka dakawa Imamu Malik. Irin ta ta sa aka wane aka yi yunkurin koren Imamu Shafi'i a gari. Irin ta ta sa Imamu Ahmad bin Hanbal aka kama shi, yayi shekara da shekaru a daure. Irin ta ta sa Imamu Bukhari ya bar gari bisa hijira, mutum ɗaya ne ya raka shi har wajen gari. Tajdidin kenan. Sadaka wannan shi sai an yi saɓani da kowa, sai an saba da shi. Yawa, kowa sai an saba da shi. Ina fata an gane. So saboda haka ya kamata ku sani ana saɓani ne akan gaskiya da kuma karantarwa. Amma kar ka kuskura ka ɗauka wa kanka wani abu dan kana son wani malami kawai shikenan. In malami, in ka samu duk wanda ya samu saɓani da shi, shikenan shi ya zama abokin gabanka. Ka mutu wallahi a tsaye, wala ka mutu a tsaye, ka mutu a tsaye. A wannan gaban nake so zan muku nasiha. Da nace zan muku nasiha, su ne masu zuwa karatu nan da duk wani wanda yake ganin cewa ya ɗauke ni a matsayin ni masoyi ne a wajensa, dan jarabawa ne. Ku ji tsoron Allah. Wannan bakin soyayya ba zai kai mutumin nazira ba. Dukanmu da ni da ku mu yi faɗa wa kanmu. Babu yanda za a yi a ce ana karantar da sunna, ba kungiyanci muke yi ba, ka ce wai ka yarda da wani malami duk abin da yake kai, kai dai kawai da daidai ɗinsa da kuskurensa da duhunsa da haskensa, kai dai kawai shine abin tafiya. Ka zama muridi wallahi. Allah ya ji kanka kai ma. Wallahi ka zama muridi, ka zama muridi. Wannan bakar soyayya ne wanda wa Allah kaɗai ake yin wannan. Zan iya yin daidai, iya fahimta na akan abun daidai ne, amma kuma kuskure ne. Ta iya yiwa ina tafiya Allah zai haska mun in gane. Kai kuma za ka zo kana faɗan abun ba ma akan addini ba, ka je ka kana ta hayaniya na banza da wofi. Wallahi a kwana biyun nan abun ya bani mamaki, da yake ba hawa kun zama jima da dawowa ba, ban cika hawa Facebook nan sosai ba sai daga baya. Na sha mamaki matuƙa sosai yadda na ga ɗalibai a watan Ramadana suka je suke shagaltar da kansu akan abin da wani amfani su ba. Faɗa akan malamai, wane da wane, ina ruwanka? Ina ruwanka wane da wane a watan Ramadana, watan da Allah madaukakin sarki kowane rana yake yanta mutane daga wuta ya kai su aljanna? Kai ka je ka sai faɗan da ba ruwanka a ciki. Idan da faɗa kuke akan addini, akan wata sunna, wallahi zan karfafe ku akai. Amma faɗan malamai wallahi ba naku ba ne. Faɗan malamai ba naku ba ne. Kuma wannan ba aqidan Ahlus sunna ba ne. Ya kamata ku san wannan. Wannan ba aqidan Ahlus sunna ba ne. Kowa ya faɗa wa kansa. Lokaci ne na watan Ramadana, wata ne na Alqur'ani mai girma da ya kamata mu koma ka yi karatun Alqur'ani mai girma, ka tsaya ka fahimci addininka, ka yi karatu mai kyau, ka zama malami kai ma. In malaminka ya yi kuskure, kai baka gane kuskure ba ne, ana masa gyara, ka ja bakin ka kai shiru in ba za ka karɓa ba. Amma ka koma gyaran da ake wa malaminka kana ta tarewa, kai dai kana taba shi. Aiko shi Allah yi ni, Allah ya koyo ni ne? Ce muku akai duk abin da zan faɗa ba zan yi kuskure ba. Wallahi kuka ɗauki wannan kun bata wa kanku lokaci. Kuma wallahi ba gata na kuma ba kan wannan. Wannan maganar gaskiya ne. Wannan ba gidan Ahlus sunna ba ne. Duk magabatan mu da kake kallo, ka je ka ɗauki littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi ka gani. Na rantse maka da Allah, idan ka ji wasu maganganu da yake shiga tsakanin malamai, kai ka dubi tsakanin Imamu Malik da Ibn Isa ka gani. Gaya wa Imamu Malik magana, ya ce iliminsa bai wuce tafin hannu ba. Me Imamu Malik ya gaya masa? Yace dujal ne minad dajajila, dujal minad dajajila. Me yasa gaban da malamai ya shiga tsakaninsu a baya magabata, kun san me yasa gaban bai yi na so ba? Saboda ɗalibansu ba sa ɗauka, ɗalibansu ba sa fikin ɗin gaba tsakaninsu ne wannan. To amma a wannan tafiyar da kuke yi, za fa ku gadar da abin, za ku ɓata tafiyar sunna ne.
Har abada malamai babu inda za ka ce wai malaman ko dole sai kansu ya zama kowa kansa ɗaya ne. Kuna bata kanku lokaci ne. Ba a taba haka ba a tarihi. To amma abin da yake faruwa shine malaman ɗaliban ba sa gadar da gaban a tsakaninsu. Abin da ya shafi malamanmu, malaman sunna ne, dan na yi saɓani da wani, dan wani na samu saɓani da shi, dan wani akwai kaza. Wannan in akwai lamarin addini ne da ka iya kawo gyara ka shiga. Idan ba lamarin addini ba ne, ka cire kanka, ba ruwanka. Amma in ba haka ba, wallahi tallahi da a samu matsala ba kaɗan ba, za a samu matsala. Saboda haka gaskiya tana da ɗaci. Kun san ina gaya mu musamman ɗaliban da suke social media, watan Ramadana sai maudu'i ya mutu, sai kaga wani ya je ya rubutu akan wani abu, ya sake ƙirƙiro wani. Sai wani abu ya mutu, sai wani ya sake ƙirƙiro wani. A Ramadana, a Ramadana. Ni duk abin da ka ji nake faɗansa, akwai dalilan da yasa nake faɗa. Kai baka san dalilan ba, ba a yi da kai ba. Na isar da sako ne, ta riga ta tafi. Ka lura ka gani, tun da na dawo duk saƙon da na isar da shi ban sake maimaita shi ba. Ka lura ka gani. Saboda menene manufar? Akwai abin da aka mun wanda na san ba a mun adalci ba. Shikenan, in na zo na yi magana, magana ya ƙare, shikenan an wuce wajen. Kai me naka da zaka gadar wa kanka wannan? Me naka a ciki? Musamman ɗaliban da suke ganin cewa suna a'a mu ɗalibansa ne, amma wani ma ban taɓa ganin sa ba, ce a mu ɗalibansa ne. Eh, kai ɗalibi ne, amma a social media. Ɗalibi a social media, kana tsammanin babban gatan da zaka yi malami shine da gaskiyansa da abin da ɗinsa da ƙaryansa da duhunsa da haskensa da kuskurensa da daidai ɗinsa, komi ka kare? Haka ake tafiyan sunna aka ce muku? Ba haka ake tafiyan sunna ba. Dole ka bari in an yi ba daidai ba, dole a faɗa. Wannan maganar gaskiya ne. Yadda muke faɗa ma wasu ake jin ɗaci kenan, yadda ake faɗa min yanzu kuke jin zafi. In muna faɗa wa malaman su, an ce muku su ba sa jin zafi ne malaman? Ha, to yaya abin da ake yi ma wasu ake jin zafi, dan kai an yi wa naka kai kake ganin cewa wai ba daidai ba ne? Akan me? Akan me? Wanda ba tafiyan sunna ba ne. Wa ma minna illa raddun wa mardudun alai. Kowa sai an masa raddi, kowa ya shi dole a ba raddi, kowa ya kai, kowa ya kai sai an ba raddi. Amma ka zauna kana ta kare kare, yawa kai ka sa datan ka a banza, wai kai ka zauna ne wai kare Malam Jamilu da kai. Wala kana aikin banza ne wannan a Ramadana. Maimakon ka je ka ɗauko tafsirin wani ka yanke ka saka ka samu lada, ka zo ka kare a faɗa a Ramadana. Inda Annabi ya ce maka a Ramadana idan an mene, in aka tare ka, ka ce inni sa'imun. Mas'ala ta riga ta faru, mas'ala ta riga ta faru, an wuce. Mun zo mun yi raddin da za mu yi, magana ya kare, shikenan, magana ya kare. Idan wani kuskure ya sake fita wanda muka ga ganganci ne, za mu yi raddi a kansa, shikenan, magana ya kare. To amma me yasa su ɗalibai suka gadar wa kansu wannan shirmen? Me a dalilin me? Saboda haka ya kamata ku ji tsoron Allah, daga kan ɗaliban da suke zama a nan har zuwa ɗaliban da suke social media. Wannan babin ku rufe shi. Idan ka ga mutum ya yi maganan abin da bai dace ba, idan ka gani, in dai a kaina ne, ba wai akan maganan addini ba, da Allah ku rabu da shi. Yawa, in abin ya cin mun, in na ga ya cancanta ni za a yi magana, zan yi magana ai, tunda yana da baki. Yawa, ni da yawa daga cikin abubuwan su ma ba kallo nake yi ba. Yawa, tama wanda wani sai an kira ni ma, wani sai ya gaya mun akan kaza akwai gyara, akan kaza an ce za a ma kaza, an ce za a yi kaza. To ba sai zai yi ba, ba shikenan ba. Yawa, ni dai ba dan fasa abin da nake yi ba, dama ba ina yi saboda wani ba ne, shikenan. Yawa, in ka ga na daina, ran da na daina numfashi ne. Yawa, wanda yake ganin an tsare masa abincinsa ne, je nemi sana'an yi, shi ne kawai iyaka abin da muke faɗa kenan. Amma wannan abin da yake faruwa yanzu a social media, da maganan da ya dace ya zo social media da wanda bai dace ba, duka ana ɗauko ana ta kwaɓawa. Wanda ya cancanta ya shiga maganan da wanda bai cancanta ya shiga ba, da wanda ya san kan maganan da wanda bai sani ba, duka kowa ya kutsa kansa a ciki. Wallahi tallahi wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Mu yi faɗa wa kanmu, mu gaya wa kanmu gaskiya, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Saboda haka ku janye hannunku. Umarni nake bayarwa. Akwai abubuwa wanda ni ma kaina kuna mun ba so nake yi ba, kuma na hana.
Amma ba a mun adalci har yanzu ana yi. Tun farkon tashi na hangi wasu fitintunu da jarrabawa. Tun a lokacin akwai maganganu da kuke yawo da shi, ana magana zaka ji an fara wai dakta magajin dakta, dakta magajin dakta. Na hana, na hana, na hana, amma an ki. Yawa mutum zaka haɗu da shi ya gaya maka, ka masa inkari, jibi ma zai ƙara faɗa. Shedana ne wannan. Yawa mutum zai sake shigowa social media, zai zo ya sake rubutawa. In ya faɗa, tamfan wani ya tashi ya zo ya bakar magana, kuma ya sake saba daga sabuwar fitina ta sake tasowa. To me riban ka cikin wannan kai? Me ne faɗi ka ɗauka? Addini fa muke, ba fa wasa muke yi ba. Addini muke, ba fa wasa ba ne wannan. Yawa, sadaka wallahi tallahi ɗalibai, idan ba ku ji tsoron Allah ba, idan ba ku ji tsoron Allah ba, ka sanya soyayyen wani ne iya a gabanka, wallahi tallahi da ka je ka kai kanka ka baro. Yawa, da ka je ka kai kanka ka baro. Ba wanda Allah ya amince maka ka masa irin wannan soyayyan sai Allah. Allah ne kadai ake masa irin wannan. Yawa, ina da daidai a inda ne daidai, Allah ya datar da ni akan wannan, kaman addu'a Allah ya karɓa. Mu yi addu'a wa juna duka. Inda na yi kuskure, kai baka gano kuskuren ba, kana zaune a gabana, ina soyayya na zai iya gane da kai ma kuskure na yi? Ina za ka gane? Kai ba za ka gane ba. Kai kawai iya soyayya ne a gabanka. To wanda shi ba ƙauna ta yake yi ba, ya gano kuskure ne, ya zo ya faɗa, kuma ka tafi ka je ka katange komi, ka ki ka bari gyaran ya zo kaina. Kuma in an zo an zage ni, kuma ka sake hawa, kuma ka ɗaga fitina sabuwa. A'a, wani irin ɗabi'a ne wannan? Wannan ba ɗabi'ar Ahlus sunna ba ne, wannan ba ɗabi'ar Ahlus sunna ba ne ba. Shine saboda haka ba tafiyar muridai muke yi ba. Yawa, ba tafiyar muridai muke yi ba. Duk abin da kaga ina yin sa, ina aunawa a inda na yi kuskure, wallahi tallahi ba daga ganai ba, iya fahimta ta kenan. Yawa, shine ba wani mutum, na sha gaya muku ce dukkansu, na rantse da Allah, duk wanda ake ganin wani, wallahi ba wani mutum da ni nake ɗaukan shi sashi a cikin zuciya na nake kwana da shi, babu shi. Iyaka in kai ba daidai ba ne kawai shikenan, ya rage naka. In na zo na yi maka magana, ina fece ka, magana ya kare. Kuma kafin in yi magana a kanka, sai na tsaya na ga ina ka dosa. Shin maganan da kake yi iya fahimtar ka ne, ikhlasi a ciki, ko kuma a'a, damuwarka wani abu ne na daban kuma ya shafi addini kai tsaye? So da Allah mu gyara, mu gyara kawai. Wannan maudu'in a watan Ramadana fa ba abin yi ba ne. Ku janye ta, ku janye ta, musamman ɗaliban social media, ku janye ta, ku janye ta. Wannan rubuce-rubuce na banza da wofi da ake yi, ku janye, ku janye kawai. Bar mutane su sarara da Allah su yi ibadan su yadda ya kamata. Yau muna nawa ga wata? Yau muna 11, muna 11 kullun cikin hayaniya. La, laisa haza mantikan aslan. Yawa, shine ya kamata mu gyara, mu ji tsoron Allah. Gaskiya sunanta gaskiya ne kawai. Yawa, idan ba haka ba to za mu wayi gari wallahi sharrin mu sai yafi sharrin yan ƙungiyar aka ba. Shine, amma mu gaya ma kanmu gaskiya kawai, shine gaskiyar magana. Duk wani saƙo ku ji daga bakina, duk wani wanda yake ganin cewa wai yana cewa na taɓa ganinsa ko ban taɓa ganinsa ba, yana da alaka da ni ko bai da alaka da ni, yana ganin cewa ni yake bi kuma yana ganin wai ni ne akan gaskiya, to ni ban yadda ya sake wani rubutu ba. Ku janye wannan rubutun, wannan rubuce-rubucen bana buƙatar su. Dan wallahi tallahi da na social media da na ga yadda abin ya hargitse, kowa kawai maganganu kawai abin nan, nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rashin hankali har yaushe wannan? Har yaushe wannan? Shine abin ya fara wuce gona da iri yanzu. Shine ku bar al'umma su yi ibada cikin watan Ramadana, kowa ya nemi aljanna. Ka je ka nemi aljanna, zauna kai karatun Qur'ani, ya fi maka wannan shirme. Barin gaya ma abinda zaka samu a cikin wannan shirme. Iyaka ka bata wa dan uwanka rai, ka zage shi, ya zage ka, ka yi kaza, ka yi kaza, wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne ba. Amma raddi, in karatu ya zo kan raddi, za mu yi raddi. In mun yi raddi ka ɗauka da kai ake, ya rage naka wannan. Shikenan, shi ne kawai. Yawa, saboda haka da Allah wannan kofan ku rufe shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina fata an gane. Kukan kurciya ne yau, raddin akan mu ya zo. Ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu mene? Hanya madaidaiciya. An gane wannan? Saboda haka Haka Ibn al-Qayyim ya kawo waɗannan hanyoyi wanda ya bayani akan su. Ya yi bayani akan cewa idan Allah ya keɓance ka da hidaya ijmalan a bayyane, to wannan hidayan takan zama mai amfani. Wa hadhihi hidayatun fiha wa fi manaziliha tafsilan. Wannan hidayan a cikin ta akan kawo ta a kunshe, kuma Allah yakan iya rarrabe ta sai maka kyauta da ita. Wasamina, shiriya na gaba shine an wato ainihin al-maqsud fi tariqi fala yuhjabu anhu al-wasila. In Allah ya nufe ka da wannan, to Allah madaukakin sarki sai ya buɗe maka ƙofa, ya buɗe ma hanya da ka dinga ganin wato ainihin shiriya. Duk wata hanya ta shiriya da ka ganta a fili ne, ba za ta rufe ma ba, a fili za ka dinga ganin ta. Sannan bayan haka, wattasi'a, abu na tara shine wato ainihin idan Allah ya shiryar da kai, to yakan taƙaita maka lura da talaucinka a koda yaushe. Zai zama talaucin baya ɗaga ma hankali. Idan kana kan shiriya, dan Allah ya jarabce ka da talauci, hankalinka ba zai dinga tashi ta ko ta ina sai kai kai wadata ba. Ka yana cikin hanyoyin da ya sa mutane suka shiga bala'i a yau shine kuɗi ne ake so a yi ta kowace hanya, kuma matsala kenan. Kuma wato wata fikira da aka sa wa 'yan Najeriya, wannan fikiran da bukatan dole sai an yaƙe ta, ita ce 'yan Najeriya kusan ina iya ce maka kaso 80 cikin 100 da 'yan Najeriya suna ganin in baka da dukiya ma baka isa kai rayuwa mai kyau ba. Wannan dalilin ya saka ake nema ta kowace irin hanya, hanyar da ya dace da hanyar da bai dace ba, duk ana nema. Yawa, Allah ya sawage. Saboda haka ka kiyaye, ka tsaftace hanyar neman ka. In kaga Allah madaukakin sarki ya datar da kai akan wannan, to kakan samu wato ainihin rabauta. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani yana faɗa, yana cewa wa amma su'alu man yaqul, amma masu yin tambaya akan cewa faqad hadahumullahu fala hajata bihim ila su'al, suna ganin cewa ai Allah ya shirye su, su musulmai ne yanzu, saboda haka babu bukatan su yi addu'an shiriya. Yace amsan su shine wa jawabu man ajaba bi anna al-matluba dawamuha. Abinda ake nufi da addu'an shiriya da kake kullum a sallanka shine Allah ya dawwamar da kai akan shiriya. Dan idan baka dawwama akan shiriyan ba, akwai matsala. Ina fata an gane. Yace wannan magana magana ne na wanda bai fahimci hakika da asbab ba na wato ainihin al'amarin Allah ba. Dan as-sirat al-mustaqim shine ay yaf'al al-abdu fi kulli waqtin ma umira bihi fi zalika al-waqt min ilmin wa amalin. Shine bawa ya aikata dukkanin wani aiki a lokacin da aka umurce shi da shi akan wannan lokacin, ya zama lokacin ya dace da abin da Allah yake so. Min ilimin, na ilimi ne. Bawa idan ya aikata wani aiki na ilimi, to zai nemi Allah madaukakin sarki ya datar da shi akan wannan aikin. To ba ka samun dacewan sai kana kan shiriya. Wa amalin, haka ai wani aiki, aikin nan da zaka yi, ba ka samun dacewa da wannan aikin sai me? Sai idan kana kan shiriya. Yace wala yaf'alu ma nuhiya anhu wa hadha yataju fi kulli waqtin. Ba dai in ya dace da shiriya ta gaskiya, inji Sheikhul Islam, kuma Allah ya dawamar da shi akai, to ba zai taba karkacewa zuwa ga tafiya zuwa ga abin da Allah ya hana ba. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka ya kamata ne kowa ya sani wato ainihin dinul Islam da addinin musulunci da shiriya, addinin musulunci da wato ainihin shiriya da kuma wato ainihin karatuttukan Qur'ani da da ka yi a cikin ayyuka da za su tara maka lada, duk waɗannan suna cikin hanyoyin da za su dawwamar maka da shiriya, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani. Allah ya datar da mu. Saboda haka Ibn Kasir a ƙarƙashin wannan ya ƙara wani bayani da yake cewa, ya ce wato a faɗin manzo, a faɗin da aka yi akan cewa fa innal abda muftaqirun fi kulli sa'atin wa halatin ila Allah fi tasbitihi ala al-hidayah. Yace in ka lura da maganganun da Sheikhul Islam yayi, zaka gane cewa lalle dan adam a koda yaushe yana buƙatan Allah ya tabbatar da shi, ya dogar da shi akan shiriya, wa rusukhihi, ya tabbatar da kafofinsa, wa tafsirihi, kuma ya datar da shi wajen ganin hujja da zai gani, wasdiyadi minha, kuma yana buƙatan ƙari akan abin da Allah madaukakin sarki ya ajiye masa, wastimrarihi alaiha, Kuma yana buƙatan ya ci gaba da gudana akan wannan shiryan har ƙarshen rayuwarsa idan Allah ya datar da shi. Kaga wannan baya samuwa sai ga wanda Allah madaukakin sarki ya masa baiwa. Shi yasa yake faɗa, yace Allah madaukakin sarki ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nuzila ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qabl." Unzila, wato ainihin unzila min qabl. Saboda haka idan Allah ya datar da kai da shiriya, to babu shakka kakan samu rabo, kuma rabo wanda yake mai amfani. Allah madaukakin sarki ya rabutar da mu, Allah kuma ya datar da mu. Na'am, za mu iya karasawa siratal ladina an'amta alaihim. Saura minti nawa, mala? Mu je siratal ladina an'amta alaihim. Na'am.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Na'am.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce siratal ladina an'amta alaihim, Allah ka shiryar da mu tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su. Su waye waɗanda kai ni'ima a gare su? Su ne Allah ya fassara a suratu Ali Imran ko a suratul Nisa: ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Na'am, wa hasuna
وحسن أولئك رفيقا.
Na'am, Imam al-Baghawi yana faɗa yake cewa siratal ladina an'amta alaihim, a tafsirin sa na Ma'alimut Tanzil, yace su ne waɗanda ai mananta alaihim, waɗanda Allah kai ni'ima a gare su, bil hidayati, da shiriya, wa tawfiqi, da datarwa. Ikrama yace mananta alaihim bis sabati ala iman, waɗanda wato ainihin kai ni'ima a gare su da tabbatuwa akan mene? Akan imani, wal istiqama, da daidaituwa. Wa humul anbiya'u alaihimus salam, su ne annabawa, tsira da aminci ya tabbata a gare su. Wato ainihin hum kullu man sabbatahu Allahu ala al-iman min an-nabiyyin wal mu'minina alladhina dhakarahum Allah subhanahu wa ta'ala fi surati an-nisa, da qaulin sa: ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sune wanda Allah ya ni'ima a gare su. So idan Allah madaukakin sarki yayi ni'ima a gare ka, to babu shakka zaka wayi gari kana bibiyan abin da Allah maɗaukakin sarki ya aikata, kuma Allah zai taimaka maka wajen daidaituwa akan abin da Allah maɗaukakin sarki ɗin ya tsayo akai. A wannan ya saka Imam Nasir Sa'adi yake faɗa a cikin Taysirul Karimur Rahman, yana cewa, yace: siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su. Yace wannan hanya ita ce wato ainihin tadammanatil ikhlasu din lillah. Wannan hanya ita ce hanyar da ta ƙunshi tsarkake Allah maɗaukakin sarki wajen aiki. Bayan ka tsarkake shi wajen aiki, to babu shakka kuma aikin da za ka yi ɗin ya dace da waɗannan salihan bayi ɗin. Kaga an fara da annabawa, sannan sai wa? Sai salihai, sai wa? Sai siddiƙai, sai ashuhada, sai as-salihin. To kaga kenan dole ne an samu mutaba'a. Aikin da za ka yi kafin ka dace sai ya dace da wa? In ya dace akwai ikhlasi, to in ya dace da irin aikin annabi, to sai an samu sahabban annabin akan haka suka rayu, dan daga wajen su ake ganin samfur a tabbatar da cewa lalle annabi ya aikata aiki din. Ba kawai da kayi ka je ka kama yin abin da ka ga dama ba. Wannan kenan. Saboda haka yake cewa siratal ladina an'amta alaihim, sune wa'anda kai ni'ima a gare su, annabawa da salihan bayi, ghairil maghdubi alaihim, ba wa'anda kai fushi da su ba. Sune suwa? Al-yahud. Wala dallin, ko kuma wato ainihin wa'anda ka batar da su ba, sune nasara. Sahal bin Abdullah yana cewa ghairil maghdubi alaihim, yace bil biɗa, ba wa'anda kai fushi da su ba da yin biɗa. Yahudu, ha, yahudu kenan. Warhabaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga'a ridwanallah, ko fama ra'auha haqqa ri'ayatiha. Sai yace wala dallin, yace su ne batattu anis sunnati, ba waɗanda suka bata akan sunna ba.
Was sunnatu lil qari an yaqula ba'da faragihi min qira'ati al-Fatiha. Yace ba wa'anda suka bata akan sunna ba. To kuma abin da ya zo a sunna na Annabi Muhammad shine a lokacin da aka gama karatu na ghairil maghdubi alaihim waladdallin, shine kace mene? Kace amin. Wannan shine ya halatta kace amin, babu mene, babu damma, babu mene, babu madda, babu madda. Ya halatta kuma kace mene? Amin. Ana faɗa saboda bayanin da Imam Al-Kisai da ya kawo yake cewa kana so sama ya muddu amin, annabi ya kasance yana yin madda wa amin. Amma idan ka duba akwai hadisi ingantacce daga Ibn Musayyib wanda Abu Hurairah radiyallahu anhu ya rawaito, da yake cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, idza qala al-imam, idan liman ya ce wala dallin, ya ce faqulu amin, ku ce amin, fa innal mala'ikata yaquluna amin, ya ce domin mala'iku suna cewa amin, wa innal imama yaqulu amin, shi ma liman zai ce amin, faman wafaqa ta'aminuhu ta'aminal mala'ika, duk wanda amin ɗinsa ta dace da amin ɗin mala'iku, gufila lahu ma taqaddama min zambihi, Allah zai gafarta maka zunubanka wanda suka gabata. Ta ba duk da haka 'yan Shi'a suka ce ba cewa amin. To aina suka samu? Aina suka samu? Ba su da dalili. Ga hadisi ingantacce da ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya dace da amin din Allah ya gafarta masa. Saboda haka kace amin ko kana limanci, in ka zo ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kace me? Amin. Wannan shine daidai. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Saboda haka wannan a taƙaice shine abin da wannan sura ta kunsa, ta Suratul Fatiha. Kuma muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka karanta a cikin ta ya zamto hujja a gare mu, ba hujja akan mu ba. Ina ga ta ɗauke mu kusan kwana nawa? A kwana 5 dai. Yawa, kwana 5. To Allah madaukakin sarki ya sa abubuwan da muka karanta Allah ya amfanar da mu, kuma abubuwan da yake cikin sa na dirasa Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon dabbakawa na tauhidi da sauransu. Allah ya datar da mu. Insha Allah ta'ala a ƙarshen wannan za mu tsaya in Allah ya yarda. Wannan insha Allah ta'ala littafi ne wanda wasu cikin ɗalibai suke yawan tambaya. Wannan littafi wanda kwanakin baya ka tambaye ni a masallaci akan cewa yaya yake, so aikinsa yayi nisa, insha Allah ta'ala kwanan nan zai fita. Da na yi fatan, dama da na yi fatan kafin Ramadana ya shigo a ce an gama aikin kuma za a cire. Akwai dama littattafai biyu wanda na abin nan ɗinsu na buga, wannan mai suna Hikima Fitilan Mai Hankali. So already insha Allah ta'ala ina ga aikin yayi nisa, kuma Allah ya da idan dai an kammala insha Allah zan yi magana kuma zan faɗi inda ya kamata a je a samu littafin insha Allah. Na yi shi ne da Hausan boko da kuma abin nan ɗin Larabci. Hikimomi ne waɗanda suka shafi rayuwa da addini. Sai wannan wanda sanadin yinsa na sabbin musulunta ɗin nan shine ina jin wanda wani bawan Allah ya taɓa tambaya mai sunan Bayan Na Musulunta. To wannan shi ma lalle insha Allah ta'ala aikinsa ya kammala, ya rage ne kawai ya zamo littafi in Allah ya da masa bango. Insha Allah idan ya gama fita, in Allah ya da zan abin nan akansa. Shi kuma littafi wancan wanda muka rubuta mai Aqidatul Baushawiyya, Aqidatul Baushawiyya baina Shatihin wal Munsifin, wannan shi ina rubutu akan sa dan da na yi nufin cewa littafin ya fita, sai na ga akwai abubuwa da yawa waɗanda akwai buƙatar abin nan ɗinsu tunda rubutu nake yi. Kuma shawarin da wasu cikin malamanmu suke bayarwa kan cewa abin da ya fi shine idan kana ɗalibin ilimi a farkon rayuwarka ka buga littafi ka fitar da shi, wani lokaci yakan zamo da wasu matsaloli na daban, saboda daga baya zaka ga akwai wasu abubuwan da ya kamata ka ƙara. Yanzu kaga inda na fitar kafin azumi wancan, abubuwa da yawa sun faru, sai na ga akwai maudu'an da ya kamata yin idrajin sa a cikin wancan littafin Aqidatul Baushawiyya din, kuma insha Allah ta'ala zan saka in Allah ya yarda insha Allah ta'ala. Taqallubatul mu'asira Ila ulama'il mu'asirin, ƙalubalen zamani zuwa ga malaman zamani. So kaga maudu'i ne wanda yake jazzab, in an yi idrajin sa a can insha Allah ta'ala zai abin nan. To muna ci gaba da tafiya, in Allah ya yarda ta iya yiwa wani kadiyan kuma ya sake faruwa. In ya faru kuma sai kaga sai a samu sabon maudu'i a harama, sai a sake idrajin sa. In Allah ya sa koda bayan babu ranmu insha Allah ta'ala za a zo a fitar da shi kuma a yi aikin sa in Allah ya yarda. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Amma dai wayannan insha Allah za mu fitar, dama an yi su ne da Hausan boko. Insha Allah ta'ala za a fitar da littafin in Allah ya yarda. Shi wannan dama bayan na musulunta, asali na yi shi ne ma sabbin musulunta ne. Lokacin da na kai musu ziyara mun yi wani karatu da su, suka mun wani tambaya. Da suka mun tambaya suka ce idan sun musulunta suna fuskantar ƙalubale zuwa ga kishiyoyi, abu na farko. Abu na biyu, can addinin da suka bari akan biyo su da tsafe-tsafe da tsubbace-tsubbace, ina mafita? Sanadin da yasa na rubuta musu littafin kenan. Ciki akwai bayanai akan yadda zaka ba mutum kalma, yadda ake wankan shiga musulunci, da kuma idan musulma ta musulunta ya zamana ta zo ta aka bi ta da wani sihiri, ya za ta yi ta warware sihirin. Duka na ishara cikin wannan. Idan kuma ya zamana ita sabuwar musulunta ne, da lokacin muka na buɗe musu ƙofa, duk wata sabuwar musulunta muka yi abin nan din da malaminta da malamin su da yake karantar da su. In dai aka samu sabuwar musulunta ne ta zo ta shiga jinya, to mukan yi jinyanta ne na shedanu free of charge, in dai akwai matsala na me, in dai akwai matsala na wato ainihin shedanu a tattare da ita, ko matsala na sihiri, ko matsala na wani kambun baka, ko ni abin da ya shafi hasada ko wani abu. To kaga wayannan abubuwan dukkanin su ayyuka ne wanda suke jibge, ba za a bar su ba, ba kuma za a bar malaman da ba Allah a gaban su ba. Haka ne ai, a bugi can ne a bugi nan, haka ne da ayi ta yi, haka da ayi ta yi, ayi ta yi, ayi ta yi, har Allah madaukakin sarki kuma ya kawo mafita. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na'am, akwai mai tambaya? Na'am malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya malam. Na'am.
Kamar kasuwa da mutum yake saya da sayarwa ne na ƙarfe.
Na'am. Saya da sayarwa na ƙarfe, kasuwanci mutum yake yana saya da sayarwa na ƙarfe. Na'am.
Sai ya zama na wani lokacin da ka je ka sayi kaya, babu takarda, sai a ce sai zuwa wani lokaci, sai ka ɗan rage wani kuɗi.
Na'am. Na'am.
A kawo ma.
A kawo maka takardan. Na'am.
Wasu wani lokacin ana samun matsala har ka zo ka mance ma.
Ba a kawo kayan ba. Na'am.
Abu ya wuce haka.
Na'am.
Wani lokaci sai wani kasuwa ya ɗauke ka, ka koma wurin, sai ka tuna ka taɓa yin wani kasuwa a nan.
Na'am.
A kawo ma takardar, kuma akwai sauran kuɗi.
Akwai sauran kuɗi a kanka. Na'am. Hukuncin a shari'ar musulunci, shi musulunci yana duba almuslimuna ala shurutihim ne. Musulmai suna kan sharaɗin su. Ni ne na zo ina kasuwanci na sayan kaya masala. Na zo ina kasuwanci na sayan kaya, amma a sharaɗin shine zan sayi wasu ƙarafu ko wani gida a wajenka, amma mun yarjejeniya da kai kayan miliyan 1 ne. Zan baka ₦800,000, amma za ka kawo min takarda, ran da ka kawo takardan da ka karɓi 200,000. Da ka tafi sai kake kawo takarda, shekara ɗaya, shekara biyu ba labari, ba kai magana ba, ni ma ban yi magana ba, muna ci gaba da tafiya a haka. Ilman da cewa duk ran da ka kawo takarda mene kuɗin zai cika. An gane? Sai bai kawo ba, kuma kana zuwa wajensa kuna harkan kasuwanci, kai ne da aka gaya masa ka kawo min takardan baka sauran kuɗinka. In bai kawo ba shikenan, tunda akan haka sharaɗin yake, har sai ranar da ya kawo tukunna ka cika masa kuɗinsa. Wannan kuɗin yana nan bashi akan ka kai a matsayin kuɗi, shi kuma takarda tana matsayin bashi a kansa, a matsayin me? A matsayin bashin takarda, sai ya kawo tukunna. Yana ba ta an gane. Iyaka kawai idan ya mutu ne sai a nema a wajen wa iyalansa akan cewa su kawo takarda na kaya kaza, akwai kuɗi kaza nashi, su ba da receipt, sai a cika kuɗi, shikenan ya ba su kuɗin su. Wannan shine kai a waye, ba wani duhun kai a ciki malam. Wannan kenan. Saboda haka shari'a ba ta duba matsala na mene, na yarjejeniyan kaya a tsakaninku. Yawa, matukan kuna da ikhtiyar shikenan, kun zaɓi hakan za ku yi shikenan. Allah ya samu dace. Na'am, na'am malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, menene gaskiya abin da ya dace da sunna game da sallah? Akwai wasu malaman da suke magana kan cewa idan aka yi kabbara harama, kafin ka fara Fatiha sai ka yi bismillah.
Na'am. Kafin mutum ya fara Fatiha, na'am.
Wannan bismillah kamar ka rage wani abu a cikin sallah ne.
Na'am. Ina ga wannan ai shine abin da muka fara yi a ranar tafsirinmu na farko. Muna ɗan yi bayani akan wannan. Baka nan ranar ina jin.
Hukuncin yin basmala a cikin wato ainihin sallah hukunci ne wanda yake a ɓoye ake yin sa. Amma idan malaman da suke ganin cewa suka ɗauki basmala sura ce daga cikin suratul Fatiha, shine suke ganin cewa wajibi ne a bayyana ta. To amma fahimta mafi inganci shine ita ba a bayyana ta, a sirrance ake yin ta. Shikenan ka ɗauko alhamdulillahi rabbil alamin. Ina fatan ka gane wannan kenan. Saboda haka wannan shine abin da yafi inganci, mun yi bayani akan wannan. Saboda haka in ka yi baka yi bismillah ba, babu laifi akan ka. Eh, ka bayyana ta ba, amma yin ta dai kan ina da fahimtar in zaka in yin ta wato ainihin yana babin sunna mai ƙarfin gaske, ka yi ta kafin ka fara karatu. In baka yi ta ba, sallan ka nan. Ba za ce dan baka yi bismillah ba sallan ka ya wargaje ba. A'a, sallan ka nan, sunna ce mai ƙarfi.
Yawa, akwai abu na mana kamar a bayyana ko kuma a
Ko a ɓoye. Mazhaban Shafi'iyya ne suke ganin a bayyana bismillah da mene a cikin sallah da a'udhu billahi. Wasu da ji suna ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai su ɗauki karatu. Amma abin da bi shine dama a ɓoye basmala da isti'aza da basmala a ɓoye su, ayi ne ayi karatun Fatiha a fili. Saboda haka aka ga annabi yana yi, da yawa daga cikin sabon annabi ma haka suke. Wannan kenan. Na'am, wa alaikum salam. Na'am, a yayin da ka zo zaka karanta Fatiha, Fatihan da zaka karanta na farko, in ka yi ta shikenan, ta ɗauke maka sauran ai. Shikenan. A sauran ba sai kai ba. Wannan ni shine fahimta ta. A kowace raka'a sai ka mata Fatihan, sai ka mata bismillah ta da Fatihan ta, shikenan ya ɗauke ma. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dangane da abin da yake faruwa a duniya nan.
Na'am, dangane da abin da yake faruwa a media.
Ya ƙara haske mutane, abin da ya kamata su fahimta shi ne a kullum addini ake kaya, ba shakhsiyar.
Na'am. Ba shakhsiyan mutum ba. Na'am.
Yau idan malami ya yi magana, sai wani ya juya masa magana, wannan gaskiyar da ya fitar ko sunna ko wani abu.
Na'am. Na'am. Na'am.
So in kana dalilin da za ka fitar ta ka wayar da mutane kai su fahimci cewa ga asalin abin da malamin nan yake nufi.
Na'am. Na'am.
Wannan shi ne abin da ake buƙata.
Wannan shine bayanin da na ya kan cewa idan har ya zamana akwai wata mas'ala da ta faru wacce ta shafi sunna ko ta shafi wata mas'ala na addini wanda gaskiya ne, sai wani malami ya fito sai ya zo ya juya gaskiyar, ya murɗa ta saboda kar mutane su gane, ko ya zo ya makale da wani abu saboda baya so a gane. Ka san wannan ɗabi'an yan bid'a ne. To a nan wajen hakki ne akan ka ka fito da gaskiya, saboda iya aikin da aka iya kenan. Amma wannan hayaniyan da ake yi, mu ne mutanen malam wani, mu ne mutanen malam wani, wannan ba addini ba ne, hauka ne wannan. Wannan hauka ne wannan. Yawa, saboda haka kawai a gyara. Yawa, gaskiya zafi take da shi, in ta muku zafi ko karɓa haka. Shine gaskiyar magana kawai. Na'am malam. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Malam, ni abin da nake so in nuna ma mutane akan wannan matsaloli suke faruwa.
Na'am. Na'am.
Ina son haska mutane ne. Gane duk lokacin mutane irin waɗannan matsalolin ba sa tasowa sai an haska ma mutane wata fitila ta haska mutane sun san menene yake kan hanya.
Na'am.
Wanda sako ta riga ta isa. Sai a shigo da wata ɗabi'a wanda za ta kawar da
Wacce za ta kauda hankalin wancan abin nan din. Na'am.
Akan wannan saƙon. Saboda kar mutane su fahimci wannan saƙon.
Na'am.
Saboda haka mutane su dinga lura da wannan.
Na'am.
Ba kowane magana ne sun aka fitar da wani abu suka dogo wata magana.
Eh, kawai shikenan ka ɗauka ka zama inna rididi kenan. Inna rididi kenan. Inna rididi kenan. Allah ya sawaki, Allah ya fahimtar da mu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am malam.
Malam, game da abin da ya shafi wannan irin suna da ake ambatawa.
Na'am.
Wanda wani su in an faɗa hankalin su na tashi.
Na'am.
So malam, ai da yawan malamai wasu ba su suke sa ma kansu wani suna ba.
Na'am. Na'am.
Misali Dr. Tauhidi.
Na'am.
Ya sha faɗi cewa tun na karatu malamin sa ma ya taɓa gaya masa irin wannan sunan.
Na'am.
Har ya kai ma Mr. Fuadu. Ya kai matakin cewa yana gaya masa sunan har ya kai al'umma suka riƙe wannan suna ɗin.
Har kuma Na'am.
Wanda kuma na tabbatar da cewa shi kai malam har darasi kai akan cewa kai ba ka san irin wancan suna.
Gaskiya ne.
To amma kuma malam mu sani cewa akwai sunan da kai ba kai ka sa ma kanka ba.
Ya kamata da yawan malamai ko masu karantarwa su fahimci wannan da kyau.
Abinda muke dubawa, malam, shine muna son abin da zai zamo maslaha wa al'umma, a zauna lafiya, al'umma su koma kan abin da ya cancanta. Yawa, ba a zauna ana ta abin nan, maudu'i ɗaya a yi ta juya ta, a yi ta magana, a yi ta magana, wannan ya fito ya ce kaza, wancan ya fito ya ce kaza, sai wannan ya fito ya ce maka kana faɗa da wancan. Ina ana faɗa da wa? Ana faɗa da wani? Wannan ya fito ya ce kaza, wannan ya fito ya ce kaza. Wannan ƙofar ne nake so a toshe ta. Duk wanda in dai daga baki na yake ji, ka cire hannunka a cikin wannan maganan ka batta kawai. Ka cire hannunka a cikin wannan maganan ka batta, ka je ka yi abin da zai amfani ka. Sako na kenan, ka je ka yi abin da zai amfani ka. Ka tsaya ka dubi ƙofar Alqur'ani, kai ta karatun Alqur'ani, yafi maka wannan hayaniyan da ake yi din. Yawa, ka bar su, shine su je su yi. Duk wanda yake ga zai iya komi, kowa daidai ne a kansa. Yawa, akwai lahira insha Allah ta'ala, ba komi. Kowa a cikin mu zai je ne ya tarar da abin da ya aikata insha Allah.
Wannan sai sako na biyu.
Na'am.
Da yawan tattaunawar malamai, ya kamata 'yan social media a fahimta cewa wani sa'in tattaunawar malamai shi yake daɗa fito da ilimi a san me ake ciki.
Na'am. Na'am. Sosai.
Amma daga inda aka zo aka
Suka yi kwaba makomi, ba zai fita ba, ba zai fita ba, ba zai fita ba.
ilimin
Sabanin malamai wani lokaci, sabanin malamai idan sun yi saɓani akan wani abu na ilimi, to yakan iya zama alheri a wasu lokuta, saboda hakan yake sa a yi aman ilimi. Eh mana. A to kuma idan ba ana sabanin ba, malaman ba sa karatu. Ko ba ku gane ba? Idan ya zamana yanzu an zo an ce abin da ka faɗa ba daidai ba ne, in na san ba daidai din ba ne, ai gobe zan ƙara, zan yi ƙoƙari ne in yi bincike, wannan abu ba daidai ba ne, ya yake, ina matsayin sa yake, ko ba haka ba? Sai in gyara shi in wuce. Ai gata aka mun. Amma in ana daskarafa, in wancan bai ci an tsokale shi ba har ya je ya zauna yi abin nan din ba, ta kaga ilimi ba zai fita ba. To haka ne shi yana zama abin da ba a so gaba shine matsala, gaba shine matsala. Amma sahabban Annabi sukan yi mene? Sukan yi mushajara, a yi musu a tsakani akan maganan abin nan, kowa kuma ya ɗauki wali kulli wajhatun huwa muwalliha. Ai akan kawai man kana minkum sami'an muti'an fala yusalli anna al-asra illa bi Bani Quraiza, ya kamata ka gane cewa lalle saɓani ba matsala ba ne ba. Wayannan sun yi sallah akan hanya, wayannan sai da suka je can suka ne da suka dawo kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai aibanta kowa a cikin su ba, amma ya fi ganin suwa suka yi daidai, wanda suka yi sallah a hanya, amma bai aibanta kowa a cikin su ba. So saboda haka da Allah mu dinga ɗaukan abin da zai mana amfani. Allah ya amfanar da mu, Allah kuma ya daura mu akan daidai insha Allah ta'ala. Ina ga sai mu dakata haka, gobe in Allah ya kai mu za mu shiga Suratul Baqara kenan ko, insha Allah ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فادح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.